A ci gaba da yin raddi a zama na biyu zuwa ga Malam Sharu Sani Jambulo, in ba mu manta ba, a zaman farko mun kawo faɗin manzo, "Inna haza wa shi'atahu lahumul fa'izuna yawmal qiyama." Wannan hadisi ne da ya tabbata a littattafan ahli sunna, amma bai zo a cikin tafsir na Imamul Mufassirin Imamu Tabari ba kamar yadda muka faɗa. Amma yana cikin me? Yana cikin Tarihu Damashqa na Ibnu Asakir, sannan yana cikin ainihin Shawahidu Tanzil na Imam Haskani da sauran littattafai masu yawa na ahli sunna. Amma kuma akwai hadisin da bai gaza wanda muka ambata ɗin ba a cikin wannan tafsir ɗin na Imam ahli sunna Imam Tabari, lokacin da manzan Allah yake fassara ayan nan da Allah yake cewa, "Innal lazina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya." Lalle waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari su ne mafi alherin halitta. Sai manzan Allah ya ce, "Anta wa shi'atuka ya Ali," su ne kai da 'yan shi'anka ya Ali, ko kuma "Hum anta wa shi'atuka ya Ali," kamar yadda ya zo a cikin wasu littattafan. Wannan bawan Allah, a wannan karo za mu ci gaba da danna shi, muna ba shi amsoshin abubuwan da ya faɗa. Mu ci gaba da sauraronsa.
Gaya wanda yake gaba da sahabbai, hadisi ya inganta, annabi ya ce, "Ana awwalu man tashaqqu anhu al-ard," ce summa Abubakar, wa "Ana awwalu man yadkhulu al-jannata," ce summa Abubakar. Wannan ya zai da shi? Kuma duk bakin cikin ka ne, ka san duk wanda ya mutu a Madina dan ina ne? To shi ba ma a Madina ba, jiki da jiki suke kwance da annabi. Kai iya ka isa. Idan da Allah baya son sa, Allah zai kashe shi a Madina ne? Na'am, ko ba haka bane? Sai na Umar inda kake ki a jikin annabin yake, kuma dole ka je gaida annabi sai ka gansu dan bakin ciki. To a hasiduhu mut inna aishaka ankadu fa ha huwa fi dunya wa fi dini sayyid. A bar annabi kawai da sahabbansa mu bi su. Man zaka bayi na gari, ka tsaya kai zaɓe, ka bi yadda zaka yi, ba kai nadama ba.
Ba abu ne na ƙiyayya ko gaba ko jin haushin wani sahabi ba, don me? Abu ne na cewa abu kaza da sahabi ya yi daidai ya yi ko bai yi daidai ba. In kana so ka ce jin ƙaiƙayi akan wani sahabi laifi ne ko illa ne, to ai ya zo hatta a riwayoyinku cewa Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam ta yi fushi da Abubakar, ta yi fushi da Umar. Bukhari ya rawaita, fahajaratu wa lam tukallimhu hatta tuwfiyat, sai ta ƙaurace ma Khalifa Abubakar, ba ta sake masa magana ba har ta yi wafati. Yanzu ita ne kake faɗan wannan maganar ko kuma me? Idan ta yi fushi da shi ba ta yi magana da shi ba, sai a cikin 'yan Shi'a muka ce ita take da gaskiya, mun yi laifi? Yanzu in za a hukunta mu, sai a haɗa mu da ita kenan a hukunta? Ko me kake so ka ce? Mu je zuwa jawabinsa na gaba.
Yadda za a yi in ji kunya ga mutumin da bai ji kunyar Allah da manzon Allah ba, kuma yadda za a yi ka ji nauyin wanda bai ji nauyin Allah da Muhammadin Rasulullah. Idan kai haka, kai kuma ka ce da Allah da manzon Allah ne.
Idan kana nufin cewa shi ɗan Shi'a bai ji kunyan Allah da annabi ba ne, sai mu ce maka har da 'yan Shi'an da suke cikin sahabban su ma ba su ji kunyan Allah da annabi ba. Wannan wani irin istidlali ne gairu mantiki kake yi? Subhanallah. A ƙarshe ma ya rufe maganarsa ne da cewa wai
In ba girman girman manzon Allah ba, sai ku zai ce kar ku yarda Abu Huraira, kar ku yarda Sayyida Aisha, kar ku yarda da Anas, kar ku yarda da wani. To in aka da hadisan waɗannan gaba da hadisi nawa ya rage ma?
Ba batun kar a yadda da wane ko wane ko hadisin wane ba ne, san ba abin da ake magana a kai ba kenan. To in ma haka ɗin ne, ka san cewa Khalifa Umar ya hana Abu Huraira rawaitan hadisi? Ya hana shi. Shi kansa Abu Huraira ya faɗa cewa da wannan hadisin yanzu da nake gaya muku, da zamanin Umar ne, ban isa in kawo wannan hadisan ba. Yanzu sai ka ɗabbaƙa masa abin da kake faɗa kenan a kanmu? Wal iyazu billah. A koma makaranta, a ji tsoron Allah, a daina ƙarya da ƙazafi da yarfe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.